والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon haɗuwa a daidai wannan wuri a wannan lokaci, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi daga inda muka kwana a shekaran jiya kenan, wanda muna nan a cikin Suratul Kahfi, aya ta 12, wadda insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 13. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا.
Malam Allah maɗaukin sarki ke cewa: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Lalle nahnu muke labarta maka labarin waɗannan bayan Allah bil haqqi, da gaskiya. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu. Allah ce waɗannan matasa ne, amanu bi rabbihim, da suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda. Allah ce sai muka ƙara masu shiriya bacin sun imani da Allah ɗin. Allah maɗaukin sarki yana ba mu labari kamar da muka fara isai a shekaran jiya. Allah maɗaukin sarki ya fara ambata mana labarin waɗannan matasa. Waɗannan matasa su bakwai ne da suka bar mutanensu da suke bauta ma wani Allah. Shine suka fita suka bar gari. Shine Allah maɗaukin sarki ce yake ba annabi labari cewa mu ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Lalle mu ne muke baka labarin waɗannan mutane da gaskiya. Ai naqra'ahu alayka wa nuhaddithuka, ai muna karanta shi a gare ka, muna baka labarin shi. Ai bil haqqi, da gaskiya, bis sidqi, an gane ko, al mutabiqu lil waqi, wanda yake daidai da abin da ke faruwa. Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa innahum fityatun amanu, waɗannan dukkanin su fitiya, wato samari ne, amanu bi rabbihim, sun imani da ubangijinsu, walakin indahum quwwatul azima, sai dai suna da ƙarfi na imani da ƙarfin jiki da Allah maɗaukin sarki ya sanya masu. Allah ce wa zidnahum huda, sai muka ƙara masu shiriya bacin abin da Allah maɗaukin sarki ya sanya su na imani. Wa zidnahum huda ay li anna Allah ta'ala yuridu alladhi yuzidu alladhina yahtadaw huda, yazidu alladhina yahtaduna huda. Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara ma wanda suka samu shiriya, yana ƙara masu shiriya. Wato duk wanda suka yi imani da Allah, Allah yana ƙara masu shiriya. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma waɗannan bayan Allah shiriya bayan sun bar mutanensu sun fita zuwa bayan gari. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su ya kuma ƙara musu shiriya. Wa kullama zatta amalan bi ilmika, an gane ko, bi ilmika zadaka Allahu hudan. Duk sadda Allah maɗaukin sarki ya sa ka ƙara aiki na ƙwarai, sai Allah ya ƙara maka imani. Saboda haka imani, an gane ko, aiki yana ƙaruwa, imani na ƙaruwa da aiki na ƙwarai. In mutum na yin aiki na ƙwarai, to imanin shi na ƙaruwa. Idan ko mutum na saba ma Allah kuma, imanin shi na raguwa. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Amma akwai wata ƙungiya ta yi cewa imani baya ƙaruwa kuma baya raguwa. Amma mu aƙida mu ta Ahlus sunna, imani yana ƙaruwa da yin da'a ga Allah. Duk sanda kake kusanta Allah, sannan imanin kana ƙaruwa. Duk sanda kake saba ma Allah kuma, duk sannan imanin kana raguwa, yana baya. Shi yasa za ka ga masu sabo kullum tun suna saba ma Allah shi a ɓoye ko, har zai kai ga wata rana sai ya yi mai gaban mutane, saboda imanin nashi yana yin baya. Lokacin da zai fara saba ma Allah akwai ƙarfin imani, har yana jin tsoro kan mutane su gan shi. To amma idan ya fara imanin na raguwa, yana saba ma Allah, sai ya gama ba laifi ba ne ba. To Allah madaukin sarki sai ce ya ƙara ma waɗannan shiriya saboda imanin su yana ƙaruwa akan abin da suka tafi akan shi. An gane ko? Saboda haka wannan ƙari da Allah ya masu na imani, sai ya zamanto imanin ya ƙarfafa, ba sa jin tsoron kowa.
Dangane da abin da suke akan shi na wannan imanin. Saboda haka sai ya zamanto imanin su ya masu amfani. Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka daure zukatansu, idh qamu, lokacin da suka tsayu a cikin mutanensu, faqalu, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, ai ubangijinmu shine ubangijin samai da ƙasai, lan nad'u min dunihi ilahan, kun ba za mu roki wani ubangiji ba in ba shi ba. Laqad qulna idan shatata, suka ce idan ko muka yi haka, to a wannan lokacin mun yi a shatata, mun zo da girman abu, mun zo da abu wanda yake ba daidai ba. An gane ko? Wato mun karkace akan daidai, tunda lokacin da muka ce ba abota ma kowa sai Allah, to mu kuma muka je muna bauta mu wani shi, to mu ma mun zama karkatattu akan wannan banna da muka gudu akan ta. Ai sabbatnaha, an gane ko, wa qawainaha. Allah ce mu ƙara ma zuciyarsu imani, muka ɗaure wannan zukatan nasu. Waja'alna laha ribatan, muka sa wurin kulli muka ɗaure zuciyarsu. Da anna jami'a qaumihim ala ziddihim, saboda duka mutanen gaba ɗaya suna kishiyarsu ne. An gane ko? Duka gaba ɗayan mutanen suna adawa da su. Su sun imani da Allah, sauran mutane kuma ba su imani da Allah ba. Saboda ka sai ya zamanto abin da suke akan shi suna kan wani al'amari mai girma wanda sai sun yi da gaske sannan su iya tsayuwa akan imaninsu. Saboda yawan aka ce yau ba ku da yawa kan abu, to za a ga an yo ca akan ku, an yo ca ba yadda za ku iya yi. Saboda haka waɗannan bayan Allah ba su da yawa sun imani da Allah. In suka zauna a cikin garin za a matsa musu, zai zamanto an ci galaba a kansu. To ganin haka ne Allah ce sai muka kulle zuciyarsu, muka ƙara musu imani, muka tsaida su akan imanin, ba su raurawa ba akan imanin su, duk da su ƴan kaɗan ne. An gane ko? Sai ya zamanto wannan imanin Allah ya sanya musu ƙarfin shi, ya zamanto duk abin da ake juya da ake yi bayan da aka iya da su, dole aka haƙura da su. Allah maɗaukin sarki ya sanya su, an gane ko? Saboda in kai imani da Allah, to kana buƙatar Allah ya taimake ka akan tsayuwa akan imanin. An gane ko? Ai tataju ila tasbitin, la siyama annahum shabab, musamman ma su matasa ne. To kaga matasa kuma ai wani baban shi na iya cewa ka dawo akan abin da kake akai ko kuma ba yadda zai iya yi. Saboda amma in tsaffi ne fa, kaga suke da wuka da nama. Saboda ka shi yasa ko a Makka da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda suka imani da shi su waye? Duk matasa ne suka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da tijan nan manya manya duka gaba ɗaya ba su imani da Annabi sai yan kaɗan. Saboda haka matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Duk sanda aka ce matasa sun lalace, to al'umma ta lalace. Shine gaskiya al'amari. Saboda haka wajibi ne matasa su gane muhimmancin su, kuma su kama abin da zai masu amfani a nan rayuwarsu ta duniya da lahira. Daga lokacin da saurayi ya zamanto bai san ciwon kanshi ba, to zai zamanto rayuwarsu za ta ƙare bai san ma inda ya nufa ba. Saboda kaga waɗannan Allah ya ambata mana cewa matasa ne ko, fityatun amanu bi rabbihim, gashi Allah ya ambace su a matsayin matasa. Saboda haka lalle wajibi ne matasan mu su gane muhimmancin rayuwarsu, ya zamanto suna amfana da rayuwarsu ta ƙuruciya a lokacin da za ta yi musu amfani a nan gidan duniya da lahira. Idan ya zamanto saurayi bai san ciwon kanshi ba, yana ta girma, yana ta girma har a cinye ƙuruce shi, to sai ya zamanto ya girma bai san ma inda ya nufa ba. Saboda haka shi ya sanya gaskiya al'amari wannan marhala ta samari to ta fi kowace marhala haɗari. Saboda idan mutum ya sake ya rasa ta, ba ta dawowa baya. Ko ka taɓa ganin mutumin da ya tsoho ya dawo ya koma saurayi? Ba a yi. Saboda haka idan mutum ya sake ƙuruciya ta ƙare ya tahi, to shikenan sai dai ya kalli waɗansu taso a kanta. Dan saboda haka waɗannan matasan kaga Allah ya taimake su, suka tsaya akan imani, kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da su akan imani. To saboda haka haka ake so. Kaga kuma a haka ɗan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa ya tsaye da su, ya tsare musu imanin nasu. Idan Allah bai tsare maka imanin ka ba, zai ka mi sai ka dirje. Shi yasa Allah ke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, kar ka sa zukatanmu ta dirje bayan mun yi imani. An gane, bayan ka shirye da mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai shi yake addu'a, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kullum Annabi addu'a yake dan kai ya darje da kan gaskiya. Saboda haka wajibi ne lalle duk wanda yake da imani da Allah ya riƙa addu'a Allah ya tabbatar da shi, kamar yadda Allah ya tabbatar da waɗannan mutanen. Allah ya tabbatar da zuciyarsu, ya ɗaure ta. Duk abin da aka yi na juya-juya, Allah ya tsare masu imaninsu. Suka bar gari kuma ga su ba su da yawa. Saboda haka wannan shine daurin da ya kamata matasa su gane. Idan ya zamanto suna da wannan matakin, sai ya zamanto rayuwarsu ta zama mai amfani. Kuma yanzu kalla kaga duniya kullum turawa da suke tasowa, menene manufarsu? Kanwa suke? Matasa. Gurin su matasa. Za ga duk wani program da za su kawo ba su damuwa da tsoho. Tsoho ya riga ya yi mi ƙuruce shi ta ƙare, amma matashi suke so su kama. In su kama matasa, an gama da su, an gama da su. Yanzu ka duba ga irin yadda Midiya ɗin nan ta kama matasanmu, wallahi ta za ta cinye musu lokaci. Kaga mutum malam ya tsaya wannan abin, wannan wayoyin da aka kawo suna cinye mai lokaci, bai san ma inda ya dosa ba. Saboda haka ya zama wajibi matasa su gane. Yanzu wannan daga cikin inda aka yi fikira ake cinye, aka karya musulmai kenan. Wannan abun da aka kawo, ba su tunani yadda zama za su amfanar da kansu. Kullum tunanin shi shiga waya ya kalli kaza, ya kalli kaza, amma abin da zai mai amfani baya da tunani da zai yi shi. Kuma duk wannan akan matasa ne. Saboda haka lalle matasan mu dole su gano ya zamanto cewa hadaf da ake akai su duk kusan mafiya yana karewa kan matasa. Yanzu da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk matasan nan, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Talha, su Zubair, duk waɗannan matasa ne suka zo suka taimaka ma Annabi har addini ya kawo zuwa gare mu. Yanzu gashi muna cin riba shi. Idan da ba su zama matasa ba suka mai da hankali, da za mu ci riba shi? To idan matasan mu na son rayuwar ƴaƴansu nan gaba da al'umman mu ta zama mai kyau, wallahi sai sun zama na kirki kuma sun yi yin abin da zai ma al'umma amfani. Amma idan dai ba su yi tunanin abin da zai zama mai amfani ba, to za su zamanto sun yi asara. Annabi Ibrahim lokacin da ya je ma mutanen su wa'azi, me Allah ya ce? Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Saurayi. Saboda haka mun ji wani saurayi yana ambata gumakanmu. Saboda haka samari, inda za a tattaro maka, zaka ga muhimmancin su a cikin Alkur'ani. Saboda haka wajibi ne lallai matasa su gane abin da Allah madaukin sarki ya ba su na dama domin su yi amfani da ita, kar ya zamanto sun yi asara ta gaskiya. Ina fata an gane. To waɗannan bayan Allah da zamanto sun fita daga cikin gari, idh qamu, suka tsayi, faqalu, suka ce: rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, lan nad'u min dunihi ilahan, kun ba za mu kira wani ubangiji ba in ba shi ba. Laqad qulna idan shatata, ko hakika an muka yi haka mun zo da mummunan magana ga Allah subhanahu wataala, bacin mun ce shi za mu bauta muwa, kuma ya zama mun karkace akan abin da muka ce Allah madaukin sarki akan shi yake. An gane ko? Ai mala ya ce idh qamu ya'ni fi qaumihim mu'linina bit tauhid, lokacin da mutanen suka tsayo a cikin mutanen su suka tabbatar da cewa tauhidi za su yi. Kaga abu ne mai wahala irin wannan, mutane da yawa ko yan kaɗan ya zama to cewa za ku hita daga cikin su, za su iya karya ku dandana. Amma duk da ƙarfin imanin su ya sanya suka hito ga mutane suka ce to mu mun riga mun ilanin tauhidin Allah kaɗai za a bauta mu, abinda ake bauta muwa ba za su yarda da shi ba. Faqalu, kuma suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, ai ubangijin mu shine ubangijin sammai da ƙasai, ba ce ubangijin wani da wani ba. Sauran mutane suna bauta mu wani da wani, amma suka ce su ubangijin sammai da ƙasai za su bauta mu. An gane ko? Huwa rabbus samawati wal ardi fa huwa maliku wa khaliq wa mudabbir samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai yake jujjuya al'amura. An gane ko? Saboda su sun yadda su bauta ma wani Allah, amma su kun ba su yadda a bauta ma wani Allah ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce walam yubalu bi ahadin, ba su damu da kowa ba, kullum sun imani da Allah, da abin da za a je a yi ko imani ya kama zuciyansu. Saboda haka sai suka zama to kamar mutanen Fir'auna, ‘yan sihiri ko Annabi Musa ya kira ‘yan sihiri, aka zo aka yi dabo, da aka yi aka ci nasara akan Fir'auna ko me mutanen suka ce masu sihirin? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat. Haka suka ce Fir'auna, suka kalli Fir'auna ido da ido, saboda imani ya kama zuciyarsu. Suka ce ba za mu fifita ka ba akan abin da ya zo mana na hujjoji, ala ma ja'ana min al-bayyinati ko allazi wallazi fatarana, da wanda ya kage mu ya halice mu, yanzu mun gane Allah na gaskiya. Fir'auna yana ce maka shi ko Allah ko ana rabbukumul a'la. Fir'auna yana ce musu shine Allah mafi girma mafi. Amma ranar da aka yi wannan sihirin aka yi, Allah ya bayyana da gaskiya gaban Fir'auna, duk da inda ake jin tsoron Fir'auna, amma suka buɗe baki ido da ido suka ce mashi yau huwa faqad ma anta qadir. Fir'auna, duk abin da kake ji yau ka aikata. Yau da imani da Allah mun gano Allah na gaskiya, amma dai kai ba za mu imani da kai ba. Inna ma taqdi hadhihi alhayatu dunya, duk abin da zaka iya a nan gidan duniya ne, duk abin da zaka yi kaje kai mana. Saboda haka iyaka kuma abin da yake nan kuma me ya iya yi musu, suka imani da Allah, suka karɓi al'amarin Allah subhanahu wataala, Allah ya kawo musu shiriya. An gane ko? Saboda haka wa duniya kullaha qadiya mutaniya, duka duniya da yake gani karewa za ta. Duk abin da mutum zai zo ya zauna a ciki, wala budda li kulli insanin min ahadi amrayn, duk mutumin da ka gani yana yawo kan doron ƙasa, ɗayan abu biyu ya same shi, immal haram, ko dai ya tsufa, wa immal maut, ko kuma mutuwa ta zo ta same shi. Ko akwai wani abu wanda wannan a ƙyale kama ba za ka mutu ba, tsufa ya ishe ka ko? Ai Hausa na ce in ba mutuwa akwai tsufa ma ko? Ai ko ba mutuwa akwai mi tsufa ma ya ishe ka. To saboda haka wannan duniyar su Allah ya taimake su akan sun ɗoro akan abin da Allah ya ɗora su akai. Saboda haka shi yasa malam ne yake cewa Wala tiba lil aishi ma damat munaghasatun ladzatuhu bidikari al maut wal harami. Ai ba wani amfani, ba wani jin daɗi a gidan duniya, babu wani jin daɗi a lokacin da duk abu ke zance jin daɗin ta na tattare da tsufa da mutuwa. Duk sanda mutum ya tuna mutuwa, ai kaga shikenan, ko wani jin daɗi yake kuma sai me? Sai abin ya ragu ko? Kuma idan mutum ya tuna ma tsufa, ai shi ma sai ya ji to duniyar ma ina za a je. Saboda haka waɗannan bayan Allah, Allah ya taimake su. Saboda haka komin tsawon lokaci da Allah ya baka dai ƙarshe motawa za ta zo, tsufa zai zo. Kuma duk wanda ke nan wurin ya san ai da ba haka yake ba ko? Da ba haka yake ba. Amma yanzu ka kai wani mataki, da shekara 20 kake, yanzu ka kai 30, ka kai 40, ka kai 50, ka tai. An gane ko? Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sa wannan ni'ima ce da Allah maɗaukin sarki ma waɗannan bayan Allah suka fahimci al'amarin Allah, kuma Allah ya ɗora su akan daidai, shi yasa suka tafi akan wannan, kuma Allah ya ɗora su akai. Sai Allah ya ce mi?
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Allah maɗaukin sarki a cikin can abin da ya ambata mana sun ce ba wanda za su bauta mawa sai Allah shi kaɗai. Lan nad'u min dunihi ilahan. Suka ce ma mutanen su ba za mu kira Allah mu haɗa shi da kowa ba. An gane ko? A nan wurin kaga sun yi tauhidi guda biyu. Akwai tauhidin rububiyya da suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard. Kaga nan sun tabbatar ma Allah sama da ƙasa ko? Tauhidin rububiyya kenan. Waye halicci sama? Waye halicci ƙasa? Kowa ya san Allah ne ko? Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ko kafiri ka tambaya ka ce waye halicci sama, waye halicci ƙasa, zai ce maka Allah ne. Wannan tauhidin rububiyya ba a jayayya akan shi. Ko kafiri ya san Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, Allah ya halicci sama, Allah ya halicci ƙasa, Allah ya yi mutane, Allah ya yi dabbobi, ko kafiri sun sani. Amma inda ake rigima fa abota ma Allah shi kadai. To su kaga yanzu sun ikirarin sun tabbatar ma Allah rabbus samawati wal ard, kuma suka ce walan nad'u min dunihi ilahan, kuma ba za mu haɗa kowa da shi ba. Kaga nan tauhidul uluhiyya. Saboda kaga waɗannan bayan Allah sun tsayu akan tauhidi, kuma sai Allah ya taimake su. To ko yanzu da al'umma za ta tsaya kan tauhidi, to wallahi duk abin da suke nema na alkhairi sai Allah ya ba su. Amma daga lokacin da al'umma ta lalace, kowa na abin da ya ga dama, to ko shakka babu za a shiga cikin rudani wanda ba a san iyakar hitar shi ba. An gane ko? Saboda haka shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ambata mana cewa suka ce haula qaumun ittakhadhu. Amma a can wurin, kamin nan wurin, idan ka koma za ka ga Allah wanda suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard ko walan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. A can wurin sammai da ƙasai da suka tabbatar ma Allah madaukin sarki a wuraren da yawa, Allah ya tabbatar da cewa sammai da ƙasai guda nawa ne? Guda bakwai ne a wurin shi. An gane ko? A wasu wuraren Allah ya tabbatar da cewa sama guda bakwai ce, ƙasa ma guda bakwai ce. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna. Allah ya ce sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai. Saboda haka Allah madaukin sarki ya tabbatar da wannan. Dan haka ne waɗannan bayan Allah, bayan sun fita sun tabbatar da tauhidin Allah, shine suka ce haula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha. Waɗannan su ne mutanen mu, ga sunan sun riƙe wannan Allah suna bauta mashi. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Ina ma za su zo da wata hujja mai ƙarfi da za ta nuna abota ma wani Allah. Kaga ba su da ita kuma. Babu. Akwai hujjar da za a nuna ta abota ma wani Allah? Sai dai akwai hujjojin da za a nuna abota ma Allah ko? Duk wanda ya kalli sama hujja ce ta abota ma Allah shi kadai. Wanda ya kalli ƙasa hujja ce ta abota ma Allah shi kadai. Da mutane da aljanu duka waɗannan hujja ce. Amma idan za ka nemi wata hujja a wurinsu wadda za ta nuna abota ma wani Allah, to ba za ka same ta ba. An gane ko? La laula ya atuna alaihim bisu ya law ya atuna alaihim, ba za su zo da ita ba. Ala kaunihim aliha, akan cewa su alloli ne abota musu, ya abudunaha, wanda suke bauta mata. Saboda haka a nan wurin kaga Allah ya nemi abu guda biyu a wurin su, an yuthbitu anna hadhihi aliha, su tabbatar da cewa abun bauta ne. Ba su da abin da za su tabbatar da cewa wannan allolin abun bauta ne. An yuthbitu anna ibadatihim la haqqun, kuma ana neman dalilin su tabbatar da abin da bautar da suke ta gaskiya ce. Shin wanda yake bauta ma wannan Allah, bautar shi ta gaskiya ce ko ta ƙarya ce? Ta ƙarya ce. Saboda haka bautar da suke ta ƙarya ce, ba su da dalilin da za su kawo su nuna bautar da suke ta gaskiya ce. Sannan kuma abu na biyu, wannan allolin da suke bauta mawa ba su kawo dalilin da za su iya karewa cewa alloli ne ya kamata a bauta musu. Wanda ya kamata a bauta mawa shine Allah madaukin sarki. An gane ko? Ba su da wata hujja. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Waye mafi girman ƙarya ga wanda yake ƙarya ya jingina ma Allah? Babu shi a duniya. Ba wanda ya kai Zalunci da girman ƙarya ga wanda ya ƙirƙira ƙarya jingina ma Allah. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shi ya sanya nan ya kore ma kanshi bauta ma wani Allah, shi shi kaɗai za a bauta mawa. Ko akwai wanda ya kai wani zalunci, wanda ya kai zalunci ne wanda ya ƙirƙira ma Allah ƙarya? Ba a samu a duniya. Dan saboda haka Allah maɗaukin sarki ba a jingina mashi komi na naƙasa. Allah maɗaukin sarki shi ya sanya a nan wurin yake ƙalubalanta waɗannan kafiran da cewa su zo da wata hujja wadda za ta kare su daga abin da suke ambata. An gane ko? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم، فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah maɗaukakin sarki anan sai ya ce wa iz itazaltumuhum, ko ai wa biha anna Allah subhanahu wa ta'ala nan ya ambata mana yadda suka ƙaurace wa mutanensu, suka ce to in haka ne, tunda ana bauta ma wani Allah kuma ku kun zauna cikin su, to abin da ya kamata ku ƙaurace masu, ku bar garin. Saboda haka shine suka fara tunanin su bar garin. An gane ko? Ai hadhihi ma'ana al-aya yadullu ala annaha aidan subhanahu wa ta'ala ya sanya sun bar garin litta'lil ala tahqiq, dan su tabbatar da abin da suke yi, kama qala Ibn Hisham wa alaihi wal ajal wa li ajali itizalikum qaumukum al kuffar, saboda dalilin kaurace maku mutanen ku da suka yi na kafirai da suke bauta ma wani Allah, wa ma ya'budunahu min dunillahi, da wani abu da suke bauta mawa wanda ba Allah ba. Fattakhadhu al kahfa ma'awa, so sai suka je suka samu kogo ya zamo shine abin masaukin su. Sai suka yanke hukuncin cewa su je su zauna cikin kogo. Kaga yanzu sun ban mutanen da suke bauta ma wani Allah, sun je sun killace kansu saboda kada musiba ta same su a cikin waɗannan mutanen. Suka je suka samu wannan kogo wa makani itisam, da ya zama wurin kariya a wurin su. Yanshurukum rabbukum min rahmatihi, Allah Ubangiji zai yada rahama daga gare shi, ya watsa rahama zuwa gare ku, ya kawo ta, wa yuhayyi ilakum min amrikum mirfaqa, kuma cikin al'amarin ku ya kawo muku dacewa. Saboda haka shi sa sai suka bar mutanen su suka koma cikin kogo, sannan suka zauna a cikin shi domin su samu abin nan, domin su samu kuɓuta daga Allah madaukakin sarki. Saboda haka yanzu kullum za mu kaddara ga can har sun hita ma, sun bar mutanen sun je sun samu kogo. Wannan kahaf din sun shiga cikin shi, ana zuwa suna shiga cikin wannan kogo ne sai Allah ya sanya musu bacci. To amma kafin nan shine Allah ke ba mu labarin abubuwan da suka faru tsakaninsu da mutanensu. Me ya sanya suka bar mutanensu? Saboda ana bauta ma wani Allah, wani Allah ake bauta ma, sai suka bar mutanen suka tafi zuwa gare su. Wannan kuma barin gari ko a kori mutum da gari da yana bauta ma Allah ba kansu farau ba. Annabi Ibrahim ma an kore shi ko? Annabi Ibrahim ma haka suka ce mashi. An gane ko? Allah madaukin sarki ce wa a'taziluhum ko wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, zan baku da abin da kuke bauta ma wannan Allah, zan bari in bar wajen garin. Annabi Ibrahim haka ya hita saboda suna bauta ma wannan Allah, shi ma sai ya bar gari ya bar su. Wa ma tad'una min dunillah, da abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, in je in roki Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya, ya ce tabbas ina da tabbas Allah ba zai sa dangane da roƙon da nake yi mashi ba in zamo taɓaɓɓe. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya bar su, tunda wani abu Allah suke bauta mu, shikenan da ya hita ya bar su, kaga ba ya huta ba? To su ma waɗannan mutanen da suka ga ana bauta ma wani Allah sai suka bar garin, sai suka je sai Allah ya sa masu kuma hita. Annabi Ibrahim da ya hita ya bar su, falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillah, da Annabi Ibrahim ya bar su da abin da suke bauta ma wani Allah, Allah ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Da ya bar garin sai Allah ya bashi da Ishaqa da Yaqub, kaga ya bashi madadi. An gane ko? Saboda haka duk sanda kai imani da Allah, Allah sai ya kawo maka madadin wani abu da ka rasa. Yanzu ba su sun rasa zama cikin garin ba, amma kuma sai Allah ya kawo wani alkhairi sai ya tabbatar musu. To kamar nan ma Annabi Ibrahim shi ma lokacin da ya ban mutanensu ya tafi, Allah ce sai muka yi mai kyauta ta Ishaqa da Yaqub, muka bashi Ishaq, muka bashi Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, kuma Allah ce da mahita muka bashi waɗannan ƴaƴan, kuma kowa ya zama annabi cikin su. To kaga riba ta yi ko? Fita ta yi, fita ta yi riba da ya bar wani Allah waɗanda ake suke bauta ma wani Allah ya ta ya bar su. Ya tafi kuma sai Allah ya mai kyauta ta ɗa Ishaq, shi ya haihuwa Annabi Ishaq, kaga shi ke da su Annabi Ishaqa, kaga shi ke da su Annabi Yaqub, shi ya yi Annabi Yaqub, shi kuma Annabi Ishaq. Sannan Annabi Yaqub kuma ya haihuwa Annabi Yusuf. Kaga iyali sun yi albarka. Dalilin riƙe Allah madaukin sarki sai Allah ya sa ma zuriyar shi albarka, sai ma Allah ya bashi abin da ya yi wancan. Saboda haka su ma waɗannan bayan Allah matasan nan Suka bar garin suka tafi, sai Allah ya sanya musu albarka. Shi yasa suke ta roƙon Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, dan saboda haka da suka tafi sai Allah kuma ya sanya wannan albarka a ciki. An gane ko? Wa ma ya'buduna illa Allah, da abin da ake bauta mawa sai su kuma suna bauta ma Allah shi kaɗai. Suka ce fa'awu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmati, ku je ku tare zuwa ga wannan kogo, Allah madaukin sarki zai sa albarka a tsakaninku, sannan kuma zai datar da ku cikin abin da kuka hita nema. Sai Allah ya ce mi?
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allah ya ce gashin sun shiga kogo, sun bar mutanensu har sun shiga cikin kogon. Shigar su ke da wuya, Allah madaukin sarki sai ba mu labarin halin zaman da suka yi a ciki. Yanzu in bacin da Allah ya ba labari, wa zai iya ganowa? Ba mu iya ganewa. Saboda haka Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at, zaka ga rana idan ta keto, ta bullo kenan, tazawaru an kafin, tana karkata daga kogon da suke ciki, sai ta karkace ma kogon. Saboda haka ranan ma in ta hito ba ta zuwa ta cutar da su. Wa idza gharabat taqriduhum zata shimal, an gane ko? Tala'at tazaru an kafin zata yamin, ɓangaren dama kenan. Kenan idan rana ta hito ta gabas, an gane ko? Kaga kogon bai kallon ina, ba gabas yake kallo ba. Ƙofar kogon nasu ba gabas take kallo ba, ba kuma yamma take kallo ba. Ina take kallo? Zata yamini. Kaga tana kallon arewa kenan. Saboda in ta fito ba ta shiga cikin kogon. Zata yamini, ai kaga nan ne damun mu ko? Saboda haka ƙofar kogon nasu a arewa take. Idan rana ta fito ta haka, to kaga za ta tahowa, ba za ta taɓa kogon ba. Wa idza gharabat taqriduhum zata shimal, in kuma ta zo waduwa sai ta taɓa su ta ɓangaren hagu. Kaga kuma in ka koma hannunka ya koma ina? Ya komo nan wajen. Kaga dai wannan kogon kenan ya koma arewan kenan. Saboda haka in rana za ta faɗi kuma ba ta, tana shigo masu ta ɓangaren abin da ya shahi daga hagu da su. Saboda haka kaga ƙofar kogon ta kasance a ɓangaren arewa kenan. Saboda haka shi ya sanya sai ya zamanto wannan zaman da suka yi, sai ya zamanto wahum fi fajwatin minhu, suna cikin wannan farfajiya na wannan kogo nan suka yi zaman su. Rana in ta yi ta karkace musu ta gabas, in kuma za ta faɗi sai ta shigo musu ta ɓangaren hagu da su. Saboda haka sai ya zamanto suna cikin wannan kogo. Allah madaukin sarki ya ce wahum fi fajwatin minhu zalika min ayatillah. Wannan yana cikin ayoyin Ubangiji, yana ɗaya daga cikin manyan ayoyin Ubangiji da Allah ya tsare har yake ba da labarin su. Wa man ya an gane ko? Man yahdillahu fa huwal muhtad, duk wanda Allah ya shirye da shi shine shirye. Ka gani? Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar da shi, falan tajida lahu waliyyan murshida, baka taba samun wani majibinci da zai iya shirye da shi. An gane ko? Kaga yanzu wayansu ne ba su shirya? Ba wayansu ba ne ba, Allah ne ya so su da shirya. Su bakwai ne kwata kwata a cikin mutanen suka hita suka bar mutanen, duk sauran mutanen suna bauta ma wani Allah, amma su guda bakwai ɗin nan suka ce ba za su iya zama a cikin gari ba, gwara su je su killace wani wuri. Saboda haka da suka je kuma sai ga Allah madaukin sarki ya sanya wannan albarka a cikin su. Saboda haka bayan sun je sun keɓe rana, yanzu Allah ya ba mu labarin irin zaman da suke yi. Ai taqriduhum qab, an gane ko? Tatrukuhum, tana ƙyale su. Wakila tusibu minhum, tana taba su ma idan ranar za ta faɗi sai ta dan taba su kaɗan. An gane ko? Malai ce huwa al-aqrabu annahu tusibu minhum, wannan shine hida cewa ranar in za ta faɗi tana dan taba su. An gane ko? Wa fa'idatu hadhihi al-isaba, malai ce fa'idar wannan tabawai tasu, an tamna ajsamuhum min at-taghayyur, saboda kan jikinsu ya canza. Saboda mutanen da ke bacci shekara 300 hada shekara 9, ai kaga akwai ikon Allah ciki. Rana tana dan taba su dan kan jikinsu, saboda malamai suka ce ai yanzu ko shuka ce cikin inuwa tana abin kirki ba ta yi. Saboda haka wannan rana tana da amfani a jikin dan adam, tana da amfani. Yanzu idan da ba wannan rana jikinka ba zai motsa ba yadda ya kamata. Saboda haka shi yasa Allah madaukin sarki yake sa rana tana dan taba su. An gane ko? Saboda haka wannan rana tana taba su ne kama ya qulun nas innaha sihhatun wa fa'idatu lil ajsam, wato ita rana tana da fa'ida ga jikin dan adam. Wa hum fi fajwatin min, an gane ko? Ai zamiri yaudu ala haula il fitya, ai waɗannan matasa suna cikin wannan kogo, ai ya'ani ashay'u dakhil, suna ciki, laisu ala babil kafi mubasharatan. An gane ko?
Wato kwance da suka yi ta wannan kogon ba farkon kogon ba ne ba. Can ciki suke, can ciki suka zauna. An gane ko? Li'anna zalika ahfazu lahum. Saboda haka sai Allah madaukin sarki ya ce wa hum zalika min ayatillah. Wannan yana ɗaya daga cikin ayoyin Allah wanda ya sanya zaman su a cikin wannan kogo din. Na ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya tabbatar, kurujuhum min qaumihim, fitar da suka yi daga mutanen su. Kaga shi ma wannan wani taimako ne na Allah, saboda sun baro masu saba ma Allah sun hito. Ɗaya kenan. Iwa'uhum li hadha al-ghar, tare wanda suka cikin kogo, wannan ma yana cikin ayoyin Allah. Abu na gaba, taysirullahi lahum udhran, an gane ko, gharan munasaban, da Allah ya ba su kuma kogon da suka shiga ciki. Shi ma wannan yadda aya ce ta Allah. Kaga da Allah ya tashi sauke musu duk sai ba su dama, suka hito daga mutanensu, sannan suka je suka shiga kogo suka zauna, sannan kuma sai Allah ya sare musu wannan kogon wanda za su zauna cikin shi. Kaga kogon bai zama mai cutar da su ba, sai kogon ya zama musu daidai wa daida. Ranan ma da aka tashi sai Allah ya sanya kogon da za su shiga inda rana ba za ta cutar da su ba, sai suka shiga cikin su. An gane ko? Saboda haka zalika min ayatillah, man yahdillahu fa huwal muhtad. Duk wanda Allah ya shirye da shi ko, to ba za ka samu wanda zai batar da shi ba. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar da shi, falan tajid lahu waliyyan murshida. An gane ko? Saboda haka nan malai yake cewa ai man yatawallahu wa yurshiduhu ila sawab, duk wanda Allah ya jibinci al'amarin shi ya shirye da shi, to ba za ka taba samu wanda zai batar da shi ba. An gane ko? Ila annana la nas'alu al-hidayata illa min Allah, saboda ba mu neman shiriya sai wajen wa? Allah muke neman shiriya ya ba mu. Wa annana la najza idza ra'ayna man huwa dalun, kuma idan mun ga wanda ya bace bai kamata mu ta tsine masu ba. In kaga mutum ya bace, to kai ba aikin ka ba ne kai ta tsine mashi. Li'anna al-idlal bi yadillah, batawa ma hannun wa take?
Allah.
Hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Fa nahnu nu'minu bil qadar, za mu yi imani da kaddara. In kaga in ka Allah ya sanya ka shiryayye, to kaddara Allah ce haka. In kaga wane ya bace kuma kaddara Allah ce akan shi haka. Amma kuma wannan bai hana ayi masa wa'azi, bai hana wannan ya sa ayi masa addu'a. Duk wanda kaga ya bace bai hana ayi mashi addu'a. Yajibu alayka an tarda bima, an gane ko, bihi ala kulli hal, duk irin halin da ka tsinci kanka ka gode ma Allah. An gane ko? Saboda abin da dai Allah madaukin sarki ya yarda shine ka yarda da abin da Allah ya kaddara. An gane ko? Saboda haka mutane sun kasu gida biyu, kismain ko, muhtadin wa dal, akwai shiryayyu akwai batattu. Kuma har duniya ta tashi haka za a zauna. Wallahi ba yadda za a duniya ta zamanto kowa ya zamanto duk shiryayyu duka, ba za a zamo haka ba. Kuma ba za a zamanto duk gaba ɗaya kuma an ɓata ba. A'a, dole haka Allah ya kaddara zaman duniya, waɗansu shiryayyu waɗansu ɓatattu. Ina fata an gane. Allah ka shirye da mu, ka ɗora mu akan shirya. Saboda haka Allah maɗaukin sarki a nan duk da haka malam nan ya ja hankali ya ce amma ho duk da haka nan.